أقلق وندر وهذا نكرت وارا تسمقني مانا.
Rhissa Ag Boula kenan washe garin juyin mulkin da ya kawar da shugaba Muhammad Bazoum yake kira ga wasu ƙabilu na ƙasar da su fito su ɗauki makamai domin yaƙar sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar. Bayan wannan ne a yanzu Risa, wanda tsohon madugun ƙungiyar tawayen Abzinawa ne kuma ministan ƙasa a gwamnatin da aka kifar, ya sanar da kafa wata ƙungiya mai suna Conseil de la Resistance pour la République, wato CRR a taƙaice, wace ya ce za ta yi gwagwarmaya da sojoji domin maido da shugaba Bazoum kan kujerarsa da ma mayar da Nijar akan turbar dimokuraɗiyya. Sai dai ƙungiyar ta ce a yanzu bata kai matsayin shiga tawaye ba, amma tana a matakin farko na amfani da hanyar sulhu wajen shawo kan rikicin. Abdulmumin Usman shine kakakin ƙungiyar gwagwarmaya ta CRR.
To lalle wannan kwamiti da muka sa na fafutukar kare martaba jamhuriya da demokrasiya a Nijar. Yanzu gwagwarmaya za mu yi ta cikin hanyar demokrasiya, kinda community international tana nan tana neman ta sa soji su koma gefe, shugaban kasa ya ci gaba da aikin shi a maido demokrasiya. To lalle in wannan aiki da ake nema a yi in bai ba da ba, mu za mu ɗauki mataki duka da ya kamata. Sauran sirrinmu ne, sirri ne. Lokacin da ya yi cancanta kowa ya san abin da za mu yi, kowa za ya ji kuma kowa za ya gani. Mun lashe takobi ba ya yi wa ƙasar Nijar fito ya zamna bisa demokrasiya, zamna bisa talaka, ba yi wa wannan an yi shi jiya kuma yau ba za mu yarda shi don ba za a ƙara yin shi ba cikin ƙasar nan.
To sai dai tuni wasu daga cikin shugabannin kabilar Abzinawa na ƙasar Nijar suka yi watsi da kiran da Malam Rhissa Ag Boula ya musu na ɗaukar makamai. Intinakar Alasan, shugaban jam'iyyar siyasa ta PNPD a Kalkasa, na daga cikin waɗanda suka nisanta kansu da kiran tsohon madugun tawayen ƙasar.
Sababbe ne Rhissa Boula, saboda wanga tawaye da kaga yayi bai yi ta ba dan demokrasiya ba, bai yi ta dan wani abu ba, ya yi ta ne saboda ya ga an yi kudeta, yanzu yana so ya yi ma sojawa barazana saboda sojawa su ɗauke shi su sa shi minister. Shi mutum ne wanda in dai an kai gwamnati shi bai ciki to zai ɗauki bindiga. Kenan don haka abun da nake so al'ummar Nijar duka su gane, buzaye Larabawa ba su yarda da dukkanin abu na tawaye ba.
To amma tuni waɗansu shugabannin addinai na ƙasar Nijar suka so mu kiraye-kirayen ganin ɓangarorin da suke da hannu a cikin rikicin siyasar ƙasar sun shafa wa zuciyoyinsu ruwa domin warware matsalar ta hanyar sulhu, kamar dai yadda Sheikh Muhammad Alhassan, malamin Islama a jamhuriyar Nijar, ya yi kira.
Wato yayyafa wa zuciya ruwa da kuma hawa teburin sulhu shi ya fi dacewa a cikin wanga al'amarin. Kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa a sulhu khair.
Za ka dai waɗansu bayanai da ba mu tabbatar da sayi hancinsu bana cewa hatta Janar Abu Tarka ya gudu tare da waɗansu tarin sojoji zuwa wata ƙasa makwabciya da nufin bijirewa sojojin da suka yi juyin mulki. Yanzu dai 'yan Nijar na cike da fatan ganin taron ECOWAS na Alhamisin gobe zai yi nasarar shawo kan matsalar cikin ruwan sanyi domin kashe tun a murhu waɗannan wutatan rikici da suka tashi a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.